Ka gane? Idan ba ina ƙaunar shi mai girma gwamna da gwamnatin ba, babu yanda za a in ga barna in bari. Da ina ba da bana ƙauna bana so, idan na ga barnan sai dai in koma gefe in ta addu'a Allah ya ci gaba da ƙara ta. Amma da yake ƙaunarsa nake, ƙaunar gwamnatin nake, mun san wahalan da muka sha, mun san irin gudumawar da muka sha, to ba za mu yadda mu ga waɗanda kuma ake bawa dama ba sa dama damar yanda ya kamata su ba da damar. Wanda ko muka ga ya ba da damar yanda ya kamata a ba da damar, har ma fiye da hakan, ya zamto dole mu yaba masa. Ai Yaya Barambu ni bai san ni ba, bai san kamar tayu ya san ni a Facebook media da sauransu. Ni ban taɓa ganin sa face to face ba, wallahi. Wallahi ban taɓa ganin sa ba, amma kuma na yaba masa. Don me? Dan yayi abin da ya kamata. Shin ina sauran 'yan kwangilolin? Su ba sa ganin abin da yake yi ne? Ko kuma mugunta ne a zuciyarsu domin su kassara shi mai girma gwamnan, ko kuma su kaskanta shi, ko kuma ba mutunci, ko kuma ba abin da su suke ƙauna ba, wai su su kare mar mutuncinsa da kimarsa da
baya tare da shi misali, tunda ai an san cewa kamar da ka faɗa hakan yi saboda sakayya ne. To wanda za ba kwangila ka san an san cewa ya cancanci a bashi ne, kuma ya kamata a bashi saboda a saka masa irin wahalar da ya sha. To haka kenan ba za ka ce ko akwai wani abu a cikin zuciyarsa na cewa ko muna kisa ko son kawo tangarɗa ga mai girma gwamna ba.
Wato Biliya, kana ƙoƙari ka tura ni inda bana so in tafi. Don na yi wa kaina wani alkawari saboda ƙaunar da mai girma gwamna yake min da son da mai girma gwamna yake min da kuma yanda na ga yana zuba ayyuka al'umma suna mora. Amma kai kuma na ga alama kana so sai ka zungure ni. Na shiga wannan wurin da bai kamata in zungure shiga ba.
Ba batun zungura ba ne ba Honorable. To yanzu misali
Ai saurare ni Biliya, ina zuwa. Ina zuwa. Ni na yi imani da Allah kuma na yi amanna. Wallahi ku kun sani. Kuma dukkan waɗanda nake ma'amala da su sun sani. Ni tsakanina da mai girma gwamna ƙaunarsa nake yi. In ba don ƙaunarsa nake yi ba, akwai abubuwa da yawa da aka mini na cin mutunci da tozarci da wulaƙanci wanda babu yanda ba a yi da ni ba. Amma na ce babu abin da zai riba ni da shi. Na ce babu abin da zai sa na bar shi. Ba don komai ba saboda ƙaunar da nake masa. Ba don komai ba saboda mutunci da mutuntawa da darajawa da yake mini. A ko da yaushe duk mutumin da idan ya ga ka yi kuskure, wanda yana mazauni misali ya kai ya haife ka, zai kira ka ya ce wane abin da ka yi ba daidai ba ne, waje kaza da ka yi daidai ne, waje kaza ba daidai ba ne. Ai ya kamata ka ɗauke shi uba idan ka san halacci. Ba na maganan abin da ni mai girma gwamna yake mini, saboda tsakanina ni da shi ba wai abin da yake mini ba ne ya sa nake son shi ko nake ƙaunarsa ba. Don mutunci da mutuntawa, darajawa da ƙauna kuma da irin gudumawar da yake ba al'ummar jihar Gombe lungu da saƙo, don gwamnatin mun ga tafi kusanci da talaka. Ina ƙaunarsa don wannan.
Idan haka ne sai bai kamata a
Amma saurare ni ka ji, a'a, ina zuwa, dakata ka ji, ina zuwa, a'a, a'a, dakata mana, a'a, a'a. Ba zai yi don ina ƙaunarsa ko ba zan kare mar mutuncinsa ba. Ba zai yi in bari ana jingina masa abin da ba haka ba ne. Tun da dai ga waɗanda Allah ya jingina wa hakkin hakan, su ya kamata su ɗauka ba sa ɗauka. Shin kwangilan da ya baka biliyan me yasa ba Yaya Barambun yake yi ne? Ba don an taimake shi ba ne? To ya kamata ya naɗe ƙafansa ne, ya naɗe hannayensa ya zauna wuri ɗaya? Me ya kamata ya yi shi ne abin da yake yi. So muna kira sauran 'yan kwangilan su ba abin da yake yi ɗin nan su yi. Domin mu da muke ƙaunar gwamna, muke son gwamna, ba ma so mu ji ana faɗan abubuwan da ba za mu iya karewa a fili a zahiri ba. Wasu har ya kai ga ba'a wanda mun san ba za mu iya mayar musu da martanin ba, domin mun san ba a musu ba, mun san kuma sun yi. Misali, 'yan giwa ta faɗi ba wai a gani a ƙasa ba. Ka gani? Shi abin da ko da yaushe mu abin da yake tayar mana da hankali. Yanzu misali zan baka ƙaramin misali. Duk kwamishinonin Gombe ya fi samu in ba kwamishinan ayyuka da raya abin nan ɗin amma ba wanda yake taimaka. Baya ganin kowa da mutunci, baya ganin kowa da daraja, baya ganin kowa da martaba.
Na mai hulɗa da jama'a, ma'ana mai taimaka mai girma gwamna kan abin da ya shafi hulɗa da jama'a. Idan kana irin wannan kalami misali akan ku da kake kiran ku 'yan giwa ta faɗi, ba ganin za a sanya ku a cikin layin masu son kai, maimakon ka dinga ɗaukar abin da ya shafi buƙatun al'umma kai tsaye ka kai wa mai girma gwamna, sai kuma a ji kana magana akan buƙatun
Beliya, wannan magana ne ni da shi, kuma buƙatun al'umma ma ban san adadin buƙatun al'umma nawa na kawo nan ba. Ana siyasa don lada, ba a siyasa don lada, sai don lada ake yin ta. Ko ba haka ba?
To baka samu lada ba ne har yanzu?
Kai, Biliya, kana so da sai ka caccake ni na mai girma gwamnan nan Biliya fa ni saurare ni ka ji, ubana ne.
Ba caccaka ba ne ba, amma
Ina ƙaunar sa yana ƙauna na. Ka gane, ba na so in ringa shiga deep deep deep. Ka gane? Yawwa. Saboda ƙofa a buɗe take a wurina. Ka gane? Sannan ko menene zan iya gaya ma, ni ba ma maganarsa na zo ba, ni na zo akan kare mar mutuncinsa ne da kimarsa da darajarsa. Saboda 'yan kwangilolin ba sa kare mar kimarsa da darajarsa da martabarsa mafi yawancin su. Ka gane? Su ba damuwa ba ne zagin sa da za a yi ko kuma a ce bai kyauta ba, damuwar su ba ne, tunda buƙatar su tana biya. Mu ko da muke ƙaunarsa abun yana mana zafi. Mu da muke ƙaunarsa abun yana mana ciwo. Mu da muke ƙaunarsa abun yana tayar mana da hankali. Abun yana tayar mana da hankali. Abu ne wanda a ko da yaushe sai ya zamto kamar cin fuska.
Sai mun je wuri sai ka ji mutumin da bai kai ya kawo ba. Sai ka ji mutum ya gutsuro magana ya ce, "A ya su kaɗai ne." Sai ka rasa menene su kaɗai ɗin nan. Ku ci dai akwai lahira. Sai ka rasa me ake nufi. Ka gane? Wani kuma sai ya matso kusa da kai. Wanda ba za ka biya mar ba. Idan ka biya mar, wani zai ringa daga kai na doka ka ne a cikin mutane. Iri na ba wani ƙato ne, mutum sai ya ga ya fi ƙarfin ka zai zo yana irin wannan surutu. Ni ko ba na yadda ni da yi exchanging word da mutum ne. Ka gane?
Yanzu idan na fuskanta, Honorable ya da maganar da ake na cewa kenan akwai ƙarancin taimako a cikin gwamnati naku?
Akwai ƙarancin taimako ga waɗanda ake ba wa kwangila, ba sa ba wa al'umma roman demokuraɗiyyar da su suke samu. Mai girma gwamna zai zo ya ɗauki kwangila ne ya ce, "Biliya, ga wannan kwangilan, bari in sayar in raba maka da kai da wani da wani." Yanzu kai in aka ɗauki kwangila sai an gaya maka abin da ya dace ka yi, za ka samu naira biliyan, za ka samu naira miliyan ko ɗaya ce misali, sai an ce ga abin da ya kamata ka yi. Mu ya kamata, mu abin da mu muke kira, mu abin da mu muke kira don darajar manzon Allah, mai girma gwamna, ka gwada ba mu ka gani. In ya sake ba wasu, Allah ya tsine mini albarka, ya gwada ya gani. Na yi wannan alfaharin, ya gwada ya gani.
Yau mu kaddara cewa an ba Honorable Khalil Nafaɗa kwangilar da ya samu ne ribar naira miliyan 250, ta ina zai fara kenan?
Ai shi kansa shi gwamnan sai ya kira ni ma nan zai ɗauka gwamnan ma ni kaina zan nema.
Da miliyan 250?
Ai mare na kaɗan ɓarawo ne. Amma fa ni kan ban rena kaɗan ba, kar ka sani a layin ɓarayin nima. Na ce ana kyautata mini, ana mini, nima ina samu. Kar ka kai da na ce mare na kaɗan ɓarawo ne. Wallahi tallahi mai girma gwamna ya mini hanyar miliyan 250. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya gane ya makara. In ba haka ba Allah ya tsine mini albarka.
To yanzu Honorable, duba da kamar lokaci ya kusan ɗaga mana hannu, na so a ce mun ba masu sauraro dama sun ɗan kira. Duba da lokacin misali, me ne kai tsaye shawarar da zaka ba mai girma gwamna?
Mai girma gwamna, ka daina ba wa marowata waɗanda ba za su kare maka kimarka da darajarka da martabarka da kimarka ba. Dukkan mutumin da yake yi, mai girma gwamna, wanda al'umma suka shaida yana yi, ka masa. Kamar ni kam, ni mai girma gwamna, duk kwangilan da zaka bayar, ka ba wa Yaya Barambun nan. Shi kuma Yaya Barambun shi ma ya ci gaba da yin abun alkhairi da yake yi. Kar ya ajiye mu a layin mu kaɗai, mu ba masu buƙata ba ne, don yana ganin fuskar mu fes fes fes, yana ganin mu da sabbin jamfofi da motoci masu kyau, ya ce, "A wa'annan manyan kashi ne." Ya ba na so, ina so mana ha, domin demokuraɗiyyar da aka ce ba na so, amma na fi son na mai girma gwamna gaskiya akan nasa kam.
To a ƙarshe ina saƙon ka ga al'umma?
A ƙarshe Allah Ubangiji ya ƙara mai girma gwamna farin jini da kwarjini da ɗaukaka. Allah ya ƙara mar haƙuri da mu da dukkan sauran al'umma, sauran 'yan kwangila kuma da ake bawa ba sa yi, Allah ya sa kar a sake ba su. Dukkan waɗanda ba sa karewa mai girma gwamna kimarsa, darajarsa, martabarsa, ya Allah kar ka ba su. Irin su Yaya Barambu ko masu karewa mai girma gwamna mutuncinsa da kimarsa da darajarsa da martabarsa, ya Allah ka ci gaba da ba su. Yaya Barambu, idan wannan hirar ta iso ka, ka kira ni. Zan gaya maka sauran secret ɗin da yardar Allah.
To masu sauraro, duba da lokacin da aka ɗiban ma shirin ya kusan ci kawo jiki, dole za mu dakatar da shi wannan shiri na musamman a daidai wannan gaba. Muna godiya ga shi Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, shugaban ƙungiyar Kogezau na jihar Gombe, kuma mai taimaka mai girma gwamna akan abin da ya shafi harkoki na hulɗa da jama'a, da ya samu zarafin shigowa cikin wannan shiri. Kuma muna fatan nan gaba kaɗan za mu ji Honorable ya shigo ya ce wannan abin da ya kira na cewa a taimaka masa an zo an taimaka wa duk sauran.
Wallahi jikina ya bani. Wallahi tallahi kamar ba zan bar nan ma ba taimaka ba. Wallahi jikina ya bani.
To muna godiya da ka samu zarafin shigowa cikin wannan shiri. A madadin dukkan wanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman shi wanda ya sada da ku, Ubaida Abba Usman, Dan Marayan Zaki, sai Suleiman Ibrahim Abubakar Adamu, duka a madadin kowa da kowa, sunana Biliya Yara Dawakin Tofa da na jagoranci shirin nake mana fatan alkhairi, ma'assalam.